Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu shi wannan sabulun da muka zo muku da shi sabulu ne na buɗe tauraro. Wato kullum in kana karatu zaka dinga samun ci gaba, kuma in ma'abocin tambaya ne kai, baka sa girman kai ba, baka yarda ka ɗau cewar kai kafi kowa ko kafi kowa sani ko ilimi ba, ya zama kana yawan tambaya kuma kana yawan tafiye-tafiye da musharaka da mutane na garuruwa da mutane na ƙasashe, kuma ya zama Allah ka nufa cikin lamarinka, kuma Allah ya haɗa ka da hadimai ko bayin Allah masu labari, to lallai abin zai matuƙar taimakonka. To dai alhamdulillah, cikin yardar Allah mai kowa mai komai, mun zo da sabulu na wankan buɗe tauraro, na wanka kuma wanda ake samun zallar zunzurutun kuɗi. Sabulu ne na wanka wanda ake samun ɗaukaka wajen aiki ko wajen wanka da shi. Sabulu ne wanda duk wani mutum da ya amfani da shi, insha Allah sai ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin insha Allah zai samu ɗaukaka da jama'ar da bai taɓa samu ba. Shi zallan magana ne akan buɗe tauraro. Sabulu ne da yake aiki akan kamar irin wasu suna ce masa Yahoo soap. Sabulu ne na mutane ma'abota aikin intanet ko irin danne-danne da ya shafi crypto ko abin da ya shafi wadda suke harka irin na kalandodi ko na caca ko na wani abu dai da ya shafi intanet, ko irin ne Jabir ko Baba Ajibo, wanda yake so dai ya dinga nasarori cikin harkokinsa, ko yake so duk inda ya shiga ko walwal kowa ya zama yana son shi, yana nuna masa soyayya. To insha Allah irin wannan sabulun ya kamata a yi amfani da shi. Da farko za ka nemo wannan sabulun, za ka nemi farar ciya, farar biya rana, farin gamo, farin sama. In baka same su ba la ba'asa, amma dai wajibi ne za a samu Binta Sudan Kamfani ɗan Duwala, sai Bintu Habasha ko Binta Saudi. To za ka samo a goran yaji guda biyu. A goran yajin nan kowanne abin da za ka yi ta rubuta a jikin shi, ya halayushin, ya halayushin, ya halayushin, har zuwa ya cika. Idan ya cika, insha Allah za ka zo a daka shi gwargwadon yadda zai daku. Idan aka ɓare shi, a kowane ɗa na cikin shi abin da ake karanta, ya Allahu, ya Allahu, ya Jami'u, ya Allahu, ya Jami'u, ya Allahu, ya Jami'u. Aka gama sai a haɗa da kwanson gaba ɗaya a dake su. Idan aka dake su sai a yanyanka wannan sabulu, sai a samu roban nan hanji waje, farar roba, sai a zuba wannan garin abubuwa da mahaɗai, sai a kawo wa'annan turaruka sai a zuba, a juya, a juya, a cakuɗa, sai a ƙara ruwan kwakwa a cakuɗa sabulun da shi, sai a dinga wanka da shi a inuwa, ba lokacin rana ba, ya zama da safe ko da daddare. To wannan sabulun Allah yadda ba za mu ce komai ba. Dukkanin wanda yake da matsala na baƙaƙen iska, ko yake da matsala na baƙaƙen jifa, ko yake da matsala na baƙaƙen sihiri, ko yake so ya buɗe tauraronsa da Allah, ya yi amfani da wannan sabulu, insha Allah zai mana addu'a, musamman waɗanda ba su da ijaba cikin aikinsu. To insha Allah ga wannan sabulu da muka zo da shi a jaraba, in Allah da za a yi mana addu'a. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 ko +234 81 300 10609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu.